Ka tsantsanta ƙaunarka ga Allah. Al-mahabba ya kasance ta Allah ce kadai. Duk wanda zaka so, to Ubangiji ne yayi izinin ka so shi, amma soyayyar ta ce Allah din ta gaba ɗaya. Zaka so waɗansu al'amura waɗanda Allah ya yi izini ka so, ko ya wajabta ma ka so, ko ya halatta ma ka so, gwargwadon yadda matakin soyayyar waɗannan al'amura yake. Ina fata an fahimta. Amma ƙaunar ta ƙololuwa ta Allah ce, wannan shine hakikanin bauta. Dukkan wanda ya ɗauki ƙololuwar ƙauna ya ƙaunaci wani ba Allah ba, to yayi shirka. An gane ku? Shine ma'anar wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Zaka fahimci wannan idan ka haɗa alaƙa tsakanin wannan ayar da jerin waɗansu ayoyi da ke cikin suratul shu'ara. Za mu ɗauki inda gabar magana ɗin ta dace da abin da muke magana akai. Qalu wa hum fiha yaktasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al-mujrimun wa ma lana min shafi'ina wala sadiqin hamim. Yan wuta da kansu za su rinka cewa tallahi, makular rantsuwa kenan, dan tafi wallahi tafi billahi ƙarfi. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin bata mabayyani. Iz nusawwikum, yayin da muka rinka daidaita ku, suwa suke wa magana? Allolinsu ko kishiyoyi da suka sanya ma Allah. Yayin da muka rinka daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin halittu. Kaga yuhibbunahum ka hubbillah, shine iz nusawwikum bi rabbil alamin. Ma'ana sai suka raba soyayyar gida biyu, rabi suka ba Allah, rabi suka ba kishiyoyin Allah. Shine iz nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al-mujrimun wa ma lana min shafi'in. Ashe a hakikanin soyayya tana tabbata ne ga Ubangiji, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma dan mutum ya so wani a duniya, ya so matarsa, ya so ɗansa, ya so makwabcinsa, ya so duk wani wanda ya so, ba za a ce yayi laifi ba, matuƙar Allah ne masa izini ya so wannan abu. Ubangiji ya ɗabi'antar da kai ka so ɗanka, ka so mahaifinka, ka so matarka, ka so dukiyarka, ka so hannun jari, duk waɗannan Allah ya ɗabi'antar da kai ka so. Amma kar ka yadda son su ya kasance ya kera san Allah. In gane ku? Da haka Allah ya lissafa dangin al'amura guda takwas wanda a ɗabi'ar ɗan adam yana son su. Ba ɗan adam ɗin da baya son su gaba ɗaya ko waɗansu daga cikin su. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha. In ɗaya daga cikin waɗannan gaba ɗaya ya kasance ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fa tarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah ya san muna son waɗannan ababen, iyaye, ya'ya, yan uwanka yayye ko kanne, sannan sauran dangi, sannan kaza, sannan kaza, har gida, har mota, har matar aure, duk waɗannan kowa na son su. Amma in ya kasance ka ƙaunace su sama da yadda kake son Allah, sama da yadda kake son manzon Allah, sama da yadda kake ƙaunar yaɗuwar addinin musulunci a ban ƙasa, in wannan halinka ne, fa tarabbasu, to ka jira ga me zai faru daga baya, hatta ya'ti Allahu bi amri. To amfanin a kawo maka wannan sikelin a ɗora maka shine an baka izini ka, amma kar san su ya yi daidai da san Allah, balantana har ya fi san Allah yau. Za ka fahimci wannan ko kuma ka gane muhimmancin hakan. Kana son mahaifinka sai ya maka umarni, umarnin da ya saba wa na Allah. To a nan za a ga wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da mahaifinka. Kana son matarka sai ta baka doka da umarni, ta ɗora maka waɗansu larurori na rayuwa, wanda idan har za ka biya mata buƙata kuma ka saba Allah, ka saba manzon Allah. To a nan za a ga wa ka fito tsakanin Allah da manzansa da kuma matarka a gefe ɗaya. Kana son ƴaƴanka, ƴaƴanka suna nema su daka kan wani tafarki da bin wannan tafarkin sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah ne, saba dokokin Allah ne. To a nan gurin za a ga wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da su. To a nan ne wallazina amanu ashaddu hubban lillah za ta bayyana a cikin maganarka da aikinka, ba sai ka yi da'awar ta. Amma yanzu nan kowa aka tambaya wa ka fito tsakanin Allah da iyalin gidanka da wa, zai ce Allah na fito, manzon Allah na fito. To amma zuwa auna a ka tashi za a yi wani kasaitaccen biki a gidanka, kai kuma ka san cewa a kirawo makaɗa, a kashe kuɗi, a yi almubazzaranci, zaɓa Allah ne, saɓa manzon Allah, a yi kiɗa, a yi rawa, wato a rinka wa makaɗa da maraya kari, ga talakawa na mutuwa da yunwa, ga bayan Allah na mutuwa a asibiti akan Panadol ko paracetamol, Akan yar allura da za a yi, akan wani ɗan aiki da za a yi bai kashe da wuce 3,000 ba, an zo an kashewa makaɗi 50,000, 60,000, 100,000. Kai ka san ba kyau, to amma kuma iyalinka sun ce sai an yi. To a nan ne za a garki wallazina amanu, a nan ne za a bi za ka biya wata wani sai ce ai ka san mata, ya za ka yi da su? Za ka yi bayani yadda za ka yi da su a can. Ba sai ka faɗa musu ba, so muke mu tserewa wuta, ku ji tsoron Allah, ku zo mu gudu tare mu tsira tare. In ma ya kama ka gayyaci wani malami mai wa'azi ya zo ya musu tafsirin su kaɗai, ya dawo wal mala'ikatu ghilaz mala'ikatu alaiha mala'ikatun gilazun jina ya rasulullah ya fassara musu ba shi tunda ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ko ita kadai da ya fassara musu da wadansu hadisi na manzon Allah ya tafi, ba ka gama ba, ba ka yi musu gata ba. Kai kila in ka faɗa su ka zama malam, kai to malam sai ya musu wa'azi. Ina ba ta an fahimta. Idan ko duk an ja aya an ja hadisi suka ce sun ji sun kafirce, to me amfanin kuma zama da irin waɗannan ke? Wallahi wannan wa'azi yana da nauyi, musamman dai a nan garin. Bari mu wuce, kar mu za fa da yawa, bari mu wuce. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Aw wata qira'a walau tara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab.